Mun karanta ayoyi a baya cewa Allah madaukin sarki ya tabbatar da za a gan shi a kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mai idan bayi suka shiga aljanna, Allah zai ce bayi, me kuke buƙata ya rage ban baku ba? Za su ce ya Allah, haba, ba haska ka haskaka fiskokin mu ba, ka tsallakar da mu sira'i, ka shigar da mu aljanna, Allah sarki ka yafe zunuban mu, Allah ya babu wani abin da muke nema kuma bayan wannan. Allah sarki zai ce na tabbatar muku da yadda ta, ba zan ƙara fushi da ku ba. Wannan yaddan shine wa ridwanu minallahi akbar, yaddan da Allah zai yi da su ya fi girma da daɗi akan aljannar. To amma kuma za kuma a ga Allah. Manzo Allah yake cewa dukkan juma'a Allah madaukin sarki zai yaye hijabin da ke tsakanin yan aljanna, za su gan shi iri da iri, za ka gan shi bi aini ra'asi, kar idan da ke jikin kanka za ka ga Allah. An gane? Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, hujja ta farko shine faɗa annabi da ke cewa innakum satarawna rabbakum. Manzo Allah ya ce tabbas da sannu za ku ga Ubangijinku, kama tarawna al-qamara lailatal badri, kamar da kuke ganin wata a daren 13, 14, 15, lokacin da wata ya fi haske, ya fi haskakawa, kana ganin shi taryan, kana ganin shi tangaran, babu wani abin da yake shige maka duhu a ganin watan, a saman da babu gajimare, babu hadiri, babu hazo, kana ganin wata daga kai sai shi kake ganin sa tangaran. Haka za mu ga Allah madaukakin sarki a kiyama.